A duk lokacin da mutum ya buɗe channel ɗinsa, abu na farko da yake fara gwagwarmaya a kansa shine subscribe. Duk da cewa views na sama da subscribe a fannin muhimmanci, amma sanin kanku ne cewa dole sai subscribers ɗin sun kalli bidiyon ka ne sannan zaka samu views. Hakan ce ta sa kowanne mai harkar YouTube buƙatuwarsa ta fi ƙarfi akan ya za a iya samu adadin subscribers ɗin da yake buƙata, kana daga bisani ya koma kan views. Dalilin haka, a halin yanzu na san babu wanda bai haddace sunan wannan kalma ta subscribe ba, domin kuwa duk tashar da ka ziyarta sai an roƙe ka akan ta tare da 'yar uwarta, wato ƙararrawar sanarwa. Sai dai kuma duk da wannan gwabzawa tare da gwagwarmayar da ake kaftawa wajen neman subscribe, hakan bai wani sa an samu sauƙi fannin samun sa ba. Wahala ce dai babu kama hannun yaro zaka shata kafin ka samu adadin subscribers ɗin da kake buƙata. A bisa wannan dalili ne muka kirkiro wani sabon tsari wanda zai taimaka duk wani mai harkar YouTube wajen samun duk adadin subscribers ɗin da yake buƙata cikin sauƙi kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Tsari ne mai sauƙin sauƙaƙawa wanda zai ante duk wani mai harkar YouTube a cakwalkwalin nishaɗi da farin cikin samun sauƙaƙƙiyar hanyar samun subscribe cikin sauƙi, ta yadda da zarar an kafta zaka ce Saboda haka, cikin sauƙi, domin sanin yadda zaka shiga wannan tsari, to ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo.
Wata melesi. To ai kenan.
Kafta.
Preview. Audio Jungle.
Wannan tsari wasu Turawa ne suka fara yin nazari a kansa, inda nan take suka yi nasarar haɓaka ƙananan tashoshi zuwa manyan tashoshi, wanda mu ma sakamakon ganin yadda mutanen mu suke shan wahala wajen samun subscribe ya sa muka yanke shawarar shigo da wannan tsari zuwa wannan al'umma ta mu ta Hausawa domin bunƙasa harkokin neman kuɗi a YouTube, wanda halin yanzu matasan mu da dama ke da baiwa da hikimomin da za su iya gudanarwa a wannan harka ta YouTube. Sunan da muka baiwa wannan tsari shine KYT Channel Rooms. Saboda haka, domin shiga wannan tsari, yadda zaka yi shine: da fara zaka shiga YouTube application ɗinka kamar haka. Bayan ya buɗe, sai ka shiga akwatin nema, wato searching box. Cikin sauƙi kawai sai ka rubuta "Kasuwar YouTube". Bayan ka rubuta, sai ka yi search, inda nan take za a an maka da sakamako kamar haka, inda zaka an tozali da wannan tasha tamu, wato Kasuwar YouTube. Kada ka bata lokaci wajen masge ta da subscribe, kana daga bisani ka kafta screenshot kamar haka. Daga nan sai ka kutsa cikin ta kamar haka, sai kuma ka ɗan yiwo ƙasa kaɗan, inda zaka an tozali da wasu tashoshi kamar haka. Waɗannan tashoshi da kake gani tashoshin mutane ne da suka shiga wannan tsari kafin an tayowarka, wanda idan ka kula da kyau zaka ga anan an rubuta room 1, a ƙasa kuma an rubuta room 2, sai kuma wannan inda aka rubuta room 3, da kuma na ƙarshe wanda shine room 4, wanda hakan ke gwada cewa daga cikin rumaruman da muke da su yanzu akwai guda huɗu wanda suke a cike, wanda idan a halin yanzu ka an tayo zaka kasance a room na biyar. Idan shi ma ya cika, sai mu saka a na shida. Shi ma idan ya cika, mu an taya ka na bakwai, har zuwa dai adadin rumaruman da muka tanada. Saboda haka, abu na gaba da zaka yi, su ma sai ka kafta musu subscribe kamar haka, inda bayan ka kammala su ma zaka yi screenshot ɗinsu kamar haka. Daga nan sai ka je ka ɗauko link ɗin channel ɗinka, sannan ka fito daga cikin YouTube ka shiga Facebook ɗinka kamar haka, inda da zarar ka shigo, abu na farko da zaka fara nema shine akwatin nema, wato searching box, inda a ciki zaka sake rubuta "Kasuwar YouTube", sannan ka yi search, inda nan take zai sake an maka da sakamako kamar haka, wanda wannan sakamako ba komai ba ne face shafinmu na Facebook. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, kawai sai ka kafta mana like, sannan ka shiga ciki kamar haka. Bayan ya buɗe, sai ka iyo ƙasa, inda zaka ante tozali da wannan posting ɗin wanda ke ɗauke da wani hoto da aka yi rubutu a cikinsa kamar haka: "Channel room 1000 YouTubers needed". Bi ma'ana, ana buƙatar akalla mutum 1000 su kasance a cikin tsarin. Saboda haka, kawai sai ka shiga gurin comment kamar haka. Daga nan sai ka je ka ɗauko wannan screenshot ɗin da kai guda biyu a cikin YouTube, sannan ka hada da link ɗin channel ɗinka kai comment da su kamar haka. A nan ma sai ka sake kafta screenshot kamar haka, sai kuma ka iyo ƙasa, inda za ka yi arba da wata lamba da muka yi comment da ita, wadda ita ce lambar WhatsApp ɗin da za ka turo mana wannan screenshot ɗin da kai na ƙarshe tare da link ɗin channel ɗinka ta cikinta, wanda da zarar ka turo mana za mu bi link ɗin channel ɗin taka mu je mu maka subscribe, sannan kuma mu saka a room, ta yadda idan mutum 100 ko sama da haka za su shigo room, dole sai sun maka subscribe, kamar dai misalin yadda kai ma kai wa waɗancan. Haka zalika, duk sati zaka dinga samun subscribe adadin mutanen da suke cikin room, domin kuwa doka ta farko a wannan tsari ita ce dole duk sati ka dinga buɗe Gmail guda ɗaya kana yi wa kowa subscribe da ke cikin room tare da turo mana screenshot ɗin da zai tabbatar da cewar ka yi subscribe a wannan satin. Sannan mun tanadi hanyoyi da tsare-tsaren da zamu gano duk wanda ya kasance yana ha'inci a wannan tsari. Kaɗan daga dokokin wannan tsari: Doka ta farko ita ce dole ne duk satin duniya ka buɗe sabon Gmail guda ɗaya ka yi wa duk wanda yake cikin room subscribe tare da turo mana screenshot ta WhatsApp, wanda hakan ke nufin a kowane ƙarshen mako za ka samu subscribe adadin yawan mutanen da suke cikin room. Sai doka ta biyu, wanda ita ce ba yadda ka yi subscribe da Gmail biyu a waya ɗaya lokaci guda ba, domin kuwa hakan yana ɗaya daga cikin dokokin YouTube. Don haka idan kai ma, YouTube za su yi rejecting duka subscribe biyun ne. Saboda haka dole sai dai ka yi subscribe ɗaya a wannan satin, idan sati ya sake zagayowa sai kai ɗaya. Sai doka ta uku, wadda ita ce idan ka kuskura ka yi sati 3 baka yi subscribe a cikin room ba, to za a cire ka daga cikin room gaba ɗaya. Saboda haka a kiyaye dokoki. Sannan idan muka samu akalla mabiya mutum 1000, akwai wani abu da zamu antayo muku da shi.
Wanda zai mutukar burge ku.
Saboda haka, ko da wasa, kada ka bari a baka labari.
Kwanto.
Ko sabarbaɗo.
Ku sheko, ku afko.
Ku garzayo, kada ku bari wannan dama ta wuce ku.
Domin neman ƙarin bayani, sai ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka:
090
1120
7780.